Sannan ku mutane na, ina kwana? Suna na Hassana. Hassana, suna na Hassana. Instagram page na wannan ina shine Hasi Properties. Hasi Properties, @HasiProperties on Instagram. Okay? Dan Allah dan Annabi ina roƙon ku, ku yi like, ku yi share, ku yi subscribe to my YouTube channel. Dan Allah dan Annabi. In kun taya ni subscribing, kuka yi like, kuka yi sharing, zai go in a long way for me. It will be of a very good help for me. Dan Allah, don't just watch this video, ku yi liking, ku yi sharing, and ku yi subscribing to my YouTube channel. Dan Allah da Annabi ku yi liking, ku yi sharing channel ɗin nan. Okay, so wannan mai yake safen nan, ina kwana, happy Saturday, ya kuke, ya iyali? Hope the weekdays wasn't too stressful, bai stressful sosai ba. Okay, ina real talk with her, real estate talk with Hassana. Okay, ina son kawai ba ku advice ne akan maganar real estate, kuma sa ku san wai ina sayar da filaye masu kyau sosai. Suna na Hassana ne. So ina sayar da filaye masu kyau. Ina cikin, I've been into real estate for the past going to one year plus now, and I've won so many. I winning a lot of award. I winning in cars. I winning in, I'm among the top real estate consultants for so many companies da nake siyarwa. So dan Allah da Annabi, that means na san abin da nake siyarwa, isa mutane suke siya daga hannuna. Kuma in za ku iya give it a try, ku siya daga hannuna, sai ku ga abin da nake ciki. Real estate right now shine the surest and the best investment, shine the best thing that can happen, shine abin da zai iya faruwa da kowaye ne a yanzu. Da in mutum ya invest into real estate ko kuɗin su zama double, zai triple ɗin kuɗin da mutum ya biya. In mutum ya bar kuɗi a banki kwanan nan, kuɗin kamar ka ce kwabo banki da sun sa 1,000, sun sa 2,000 a interest. In mutum ya sa kuɗinsa a real estate, ya invest in a real estate, in mutum ya siya, misali yanzu mutum ya siya fili 3 million naira, mutum na sai da filin baya, mutum zai sai da filin a ce maybe miliyan 3.5, miliyan 4, miliyan 5, miliyan 6, which very good ne. Example, mutane suka siya fili those times na a VGC 80,000 naira. Yanzu a VGC 80 million ake da fili, 70 million fili. Real estate, when it comes to real estate investment, ba and wurin da yake da nisa. As far as company in yana da is a good daga wurin developer masu kyau ne, it is something that mutum ya siya ko rabi ne ma. Ina yin ba da advice ma client ina kuma friends ina wai real estate ko half plot ne ma, it's better than not buying at all. Ko mutum ma ko half plot mutum ya siya ma, it will go a long way. At least mutum ya siya half plot ɗin nan, mutum ya siya, instead mutum ya ce, "Ah, ba da kuɗin Najeriya, sai na samu kuɗin siya Banana Island." At least in mutum ma ya ce, "Ah, bari siya," muna da properties, enough properties mutum zai iya farawa da with an initial deposit of 3 million naira, with an initial deposit of 200,000 naira, as low as 200,000 naira mutum zai iya fara real estate journey. And take me, muna da property mai kyau wanda yana da global C of O, shine the Queen's Park Estate, the Queen's Park Mowe Ofada 2. Wancan property yana da very very good title, yana da very very good title, kuma muna sayar da shi 1.5 million naira with an initial deposit of 200,000 naira only. With an initial deposit of 200,000 naira only, mutum zai iya, with an initial deposit of 200,000 naira only, mutum zai iya investing into the Queen's Park Estate, Queen's Park 2 Mowe Ofada. Shine wannan. Wannan ne Queen's Park 2 Mowe Ofada ne post ɗinsa. Muna sayar da shi 1.5 million naira outright payment. Muna da neighbor area da yake kusa, neighborhood area kusa da wannan estate, shine the Nestle PSC, the International Brewery, the Golden Refinery. 1.5 million naira outright payment, and mutum zai iya fara with just 200,000 naira initial deposit and secure. Muna da gidaje ma, muna da filaye, muna da filaye masu C of O, muna da filaye suke da excision approval, muna da filaye masu kyau sosai wanda inda kai in kai investing da mu today, in ka kira ni yau for more information about all those properties, ka kira ni a number na, zan put in through your real estate investment. And kuma ka siya daga nan, kuka siya daga nan, ba ku yi regretting sa ba. Ko ina kuke award ɗin nan, muna da property zan yi introduce ku wanda kuka siya shi kuma za ku yi murna sosai. Wannan Queen's Park Mowe in with 200,000 naira initial deposit, mutum ya samu filin nan. Muna da wasu filaye kuma da suke, muna da wani muka yi launching, wani Meridia Boulevard, yana Lekki Scheme 2 Okwaja. Wancan muna sai da shi 500 square meter, 500 square meter for 1.5 500 square meter for 21 million, muna da 300 square meter for 12.6 million naira. With an initial deposit of 2.5 billion naira, mutum zai iya fara real estate journey ɗinsa a wancan estate. Kuma wancan ma yana da title C of O. So yana free from komai da ba wani matsala kai, ba shi da wani matsala. Government sun bamu, sun ce mu yi go ahead mu fara abin da kuma instant allocation ne, wanda in mutum ya biyan duka kuɗinsa zai fara gini a kai immediately. Muna da wani ma da muka wani hot in town, muka launching this very soon, muka launching this like one month ago. Wancan ne Gracias Morganite. Gracias Morganite ɗin yana before the Eleko Junction. Muna da 500 square meter, muna da 400 square meter, muna da 350 square meter. 500 square meter muna ta da shi a 11 million. Muka fara sai da shi, muna sai da shi miliyan 10, 10 million naira, but within 2 weeks aka kuma ƙara mai kuɗi ya zama 11 million naira. So properties ɗin nan suna da kyau. Shi ma wancan yana da global, yana da C of O, which is a good one. Ina da properties da yawa wanda zan iya siyar muku da kuka kira ni a namba na 070 3022 1341. Kuma duka filaye nake siya, kafin in siyar da su, ina make sure on my own in taking time ina in yi due diligence, in je round, in yi find out about the developers, how serious suke, ya suke. Oh, ba wanda mutum siya wanda mutum ya fara kuka wai, "Oh, na siya wannan filin, ban na murna, fili na samu matsala." Wani ba wani matsala. In mutum ya siya daga fili daga hannuna, kowanne fili ka siya daga hannuna, ka san wai kafin Hassana ta fara sayar da filin nan, ta ga ta yi tafiya kai, ta san wai filin nan abin da ne, abu ne wanda in mutum ya siya zai yi murna, abu ne wanda mutum ya siya kuɗinsa zai yi girma. Ba wai mutum zai siya ba, mutum yana tunani ya ce, "Ah, na siya abin nan yanzu ya kai shekara 1, ya kai shekara 2, filin nan bai girma ba." In na ce maka ka siya wannan filin, filin nan mai kyau ne, filin nan mai kyau ne. Ban na sayarwa haka, ina tafiya ne, ina yawace yawace, in find it, in yi like survey, in yi find out kafin fito da filin nan kasuwa, kafin fara sayarwa, ina one or two find, ina going round in san wai, ah, filin nan fa yana da kyau, kafin in ce okay, to mutane na su zo su fara siya daga filin. So real estate abu ne da ya kamata wai kowaye, ko mata, miji, brother, sister, su daina relying inheritance mutane, su daina relying wai, ah, babana yana da gida, mama ta, kai ma ka siya gidanka, ke ma mata ki siya naki. Kake ce, "Oh, mijina yana da gida, mijina ma kawai," miji ma ya ce, "Ai mata na tana da shi, ai brother na da shi." A'a, ko as little as na 1.5 ne, ko half plot ne ma, as little as da muna da shi wanda zaka iya siya kuma ka yi murna. So dan Allah da ni, for more information, for more properties, kuma ku sani, ku yi follow now on my Instagram page, kuma zan ga posting yanzu, time to time zan ga posting. Dan Allah da ni, Hasi Properties ne sunan wannan ina, Hasi Properties Instagram page ina. Dan Allah ina roƙon ku, dan Allah da ku yi subscribing to my YouTube channel, ku yi like and share my video. Na yi promise zan ga baku more and more updates on how the real estate journey in yake tafiya. Kuma zan ga kawo muku good, juicy and cheap properties suke da good title. Ba wai just selling properties zan ga yi ba, zan ga kawo muku properties masu kyau sosai wanda kuka siye su za ku yi murna. So za ku ce wai yes, Hassana ta bamu property mai kyau sosai. So dan Allah na bi roƙa nake yi, dan Allah na bi ku yi liking, ku yi share the video na, kuma ku yi subscribing to my YouTube channel. In kuka yi subscribe, ku yi liking, zai go me a long way, zan yi appreciate sosai. Kuma ku yi commenting akan video ina, good comments. Na gode sosai. So I remain a trusted real estate plug, Hassana Popson, at Hasi Properties on my Instagram page. Number ina shine +234 70 30 22 1341. Yanzu ma ina son je wani wannan ne, one of the estates mu muke launching, Gracias Morganite, muna allocation yau, physical allocation ɗinsa yau ne za ba ma batch A, that's first batch suka gama biyan duka kuɗin su, za musu allocation yau, kuma su fara gini immediately. That means za su iya fara ginin su immediately. Yes. Na gode muku sosai. Sai an jima. Bye. Thank you, my dear client. I appreciate.